Maganar da Baba Cani ya yi ta zaburar da yawan al'ummar Nijar dangane da noman rani. Wato ko'ina ya ɗauka. Ku kalla nan jihar Damagaram ce, irin noman ranin da suke yi. Ga wata bidiyo nan na ɗora muku domin jin cikakken labarin dangane da abin da yake wakana na noman rani a Damagaram.
Wannan makekiyar ƙorama, ko kuma in ce fadama ga waɗanda suka shafi ayyuka wato na garake a cikin karkara. A nan jihar Damagaram dai ta ratsa gusumcin wannan jiha ta Damagaram, musamman ma cikin departama na bin departama har departama guda uku waɗanda ake kira da suna a turance Troisième, su ne Mata Mai, Magarya da kuma Murya. A wannan yanki dai Allah ya sabkar da ni'imar shi tubarkalla, ga ruwa a ƙasa, ga kuma jama'a ba su yi ƙasa a gwiwa ba, gadan-gadan suna tafiyar da ayyuka na neman abin da za su kore ma bakin su kuda. Haka kuma dabbobi na samun biyan buƙata dan babu zancen kishirwa. Haka kuma ana tafiyar da ayyuka na noman rani a wannan gandari, wanda tubarkalla Allah kaɗai ya san yawan adadin mutanen da ke cin moriya a wannan guri. Alamar tabbatar da cewa jama'a kai sun karɓi wato wannan kira, kuma su shaidu ne da maganar da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya yi na cewar Allah hore man arziki a ƙasa wanda za mu iya hudda suya daga cikin wuta, wanda ba sai mun je wani guri neman bara mun meƙa wani ƙoƙon bara don neman abinci. A'a, ko kusa a cikin ƙasar nan tamu, alhamdulillahi, muna da wurare wanda kuma albarkacin matasan da gare mu masu ƙarfi a jiki za a yi aiki tukuru, kuma cikin ikon Allah za mu yi ƙarfin abincin bakinmu har ma mu hudda wata ƙasa. Wannan magana ta mai girma shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani lalle ta tabbata a cikin wannan yanki. Don lokacin da muka kasance a wannan ƙorama kai tubarkalla wadda ta ratsa kilomitar da dama a cikin wannan yanki, wadda kuma ke kumshe da ɗimbin albarka. Jama'a sun zaji ne damtse suna tafiyar da ayyuka daban-daban kamar aikin masara, aikin pomme de terre, aikin yaji, aikin tumatiri, ƙarawa da ƙaroma, akwai aikin kabewa, sannan kuma akwai aikin rake. Komin rural ta Dungude cikin wato wannan yanki ne take, in ce cikin wannan fadama wato ta ratsa, kuma tubarkalla al'ummar da ke tafiyar da wannan aiki na rake suna gani a ƙasa fiye da yadda ake zato. Wasu ma da muka tuntuɓa, alhamdulillah, suka ce domin wannan aiki na shaye musu hawaye ƙwarai da gaske, kuma mafi yawansu sun samu aikin yi. Bayan haka babu zancen tafiya yawon tabaraɗa, waɗansu sun gina gidaje, waɗansu sun yi aure, waɗansu kuma sun samu kuɗaɗen tafiya aikin haji ba so ɗaya ba so biyu ba. Mu saurari wannan malami.
Akwai wanda suka yi aure kuma akwai wanda suka yi gidaje a ciki. Wannan duka ana ta niyya kawai, sai ka san dai abu ne bai samuwa lokaci ɗaya. Kenan sai a hankali, yau da gobe, yau da gobe, kuma bai yiwuwa a ce an sami lokaci ɗaya. Kuma akwai wanda Allah ya hore musu sun je Makka.
Daga cikin irin matsalolin da ake fuskanta akwai ƙarancin kayan aiki, akwai ƙarancin iri, wani bi ƙwari na shama wannan cimaka kai, sannan kuma akwai matsalar hudda su wani guri don a ci moriyar abin. Don za ka ga an yi su tubarkalla, amma hudda su wani guri don a saida da daraja na kawo matsala ƙwarai da gaske.
A ƙara mun ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi bisa taki, kuma ta kama mu abubuwan da ya ƙarfin mu, mu yi kokowa mu yi ƙarfin shi, mu haɗa ƙasa arzikin nan, tunda mun leƙa mun gani ƙasashen waje duk da irin wani aikin ne aka ci gaba, abubuwan da ya tahi suka yi ƙarfin abin cin bakin su.
Har yanzu dai daga cikin matsalolin da ake cin karo a cikin wato wannan yanki akwai matsalar hanya. Hanya wadda za a yi zurga-zurga a hudda wannan ko wannan raken daga nan zuwa wani guri, domin sun tabbatar man da cewa ba Damagaram ba, ba Maraɗi ba, ba Agadez ba, ba Yamai, kusan a ce dukkan jihohin ƙasar nan tamu na cin unhwanin wato wannan rake, kamar yadda wannan malami mai aikin raken ke bayyana mana.
Gyaran kanmu ne da kanmu muke, saboda hanyar mu ba ta da kyau, ta lalace. Kuma rake da muke noma na rani da sauran abubuwa na fadama, hanyar nan a ɓace take, kamu bai huta. Shi ne muke gyara don kanmu da kanmu, kuma gwamnati in Allah ta duba ta ga yadda halin wannan ake ciki, ta agaza mu da gyaran hanyar wannan a samu ci gabar ƙasa. Eh, haka muke fata jama'a.
Wakiltaccen hukuma na ɗairar Komin Rural ta Ishirnawa da kuma Dungu ya ce wannan wuri kai Allah mai albarka, don ko su da kansu magabata na wannan meri na gani a ƙasa, domin mafi yawan kuɗaɗen da ke shiga ofishin wannan meri Suna hutowa ne daga wannan ƙorama albarkacin ayyukan da mutane ke yi.
Alhamdulillah, babu irin abin da ba a yi albarkacin wannan ruwan nan na ƙorama. Nan shi rake ba a mazancen shi, ita uwa uba ce. Ko irin da ken da za a yi ta a nan Dungu dai, in ba mu zo ba na ɗaya, mun zo na biyu cikin departamentin Kance. Mairie tana samu nata rabo sosai ta fannin noma raken nan. Amfani 'yan kominkin Dungu, manoman kominkin Dungu wanda suke aikin nan, wanda suke sana'an nan ta noman rake, sai in ce duk albarkacin da suke samun shi cikin wannan aikin ne da suke na kwari, aikin nan na jikin kwaraman nan da suke yi. Tunda shekara wata 12 suna samun amfanin da suke hudda a cikin kwaraman nan, suke kaiwa kasuwa, mairie ta samu nasu rabo, su kuma 'yan kasuwan su samu nasu rabo. Mu.